Waɗanda suka sace yaron sun buƙaci da farko a basu kuɗin fansa na miliyan 5 kafin su sako shi, sai dai jajircewar jami'an tsaro ya taimaka wajen sanya hannu akan mutanen da ake zargi da yin garkuwa da yaron. Isaka Adamu, kwamishinan 'yan sandan bincike na garin Agadas.
Sun huce da shi, sun kai shi Kiro. Muko muna aiki, yaron an same shi, an kawo shi wurin uwayen shi. A Kiro ne an ka same shi, yaron lahiyar shi. Bayan wannan ya kamata su kama muna cikin aikin mu kuma.
Kwanaki 10 yaron ɗan shekara 1 da watanni 6 ya shafe ga hannun masu garkuwa da shi, lamarin da ya jefa dangi da mahaifansa a cikin halin ɗimuwa. Yakuba mahaifin yaron ne.
Tun farkon da aka yi abin, kowa ya tabbatar da akwai sa hannun wani gida, saboda jiha ta fuskanci wata masifa wadda take ba a taɓa samun irin ta ba, ɗaukar yaro mai shan nono kuma a ɗauki wajen kwana 10, kuma babu abin da za mu ci sai mu ma Allah godiya.
Jama'a Agadez su yi tur da Allah wadde da abin da ya faru.
Wanga abu bai yi ba, gaskiya bai kamata ya fara a gari.
To Ubangiji Allah mu ƙara tona musu asiri waɗannan mutanen masu aikata wannan mugun aikin. A buki gawa da mareji.
Ruwa wadda muke ji da maƙwabtanmu yau ga ya har cikin gida, gaskiya abun babu daɗi.
Kawo yanzu hukumomin shari'a sun cafke mutum uku, ciki har da mace guda, waɗanda ake tuhuma da laifin cin amana da haɗa baki wajen garkuwa da kuma tara 'yan ɓata gari.